Alaikum warahmatullahi barkamu da lokaci. A yau muna ɗauke muku da wani labarai masu muhimmanci akan wani jawabi da Emmanuel Macron ya fitar a yau ranar Talata. Muna 7 ga watan 1 shekara ta 2025. Ya fitar da cewa yana yin magana ne akan ƙungiya ta AES, wato Mali, Niger, Burkina Faso. Ƙungiya ta AES wanda yake magana akan su, ya fitar da cewa shugaban ƙasar Niger Abdurrahman Tchiani, sai shugaban ƙasar Mali Assimi Goita, sai shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore, yake zancen cewa shi yana tunanin yana taimakawa ne wa ƙasashen biyu wanda ta mulka a da, amma yana cewa duk wani abubuwa wanda yake gani kamar ana tallafa ma 'yan ƙasa ko kuma gwamnatin ƙasa, to kuma an zo lokacin da ƙungiya ta IS sun kafa ƙungiya ta ƙasa ta kai sun fitar da shi daga cikin ƙasarsu. To su wa'annan irin dama tura in dai ba ka bi ra'ayinsu ba ko kuma wani abu da suke buƙata kana yi musu shi, duk inda suka yi ka yi, duk inda suka ce ba haka nan ba, ba haka nan ba. Tunda ko zaɓe ne ake, akwai lokacin da 'yan ƙasa su ne suke zaɓe, amma mafi akasari su ƙasashen Afirka su ne suke zaɓe, amma wannan ƙasashen mai yawa da suke renonsu za a cewa a da su ne suke tantance wanda zai ci, wanda zai bin ƙa'idojinsu da sauransu, abin da suke so a yi cikin ƙasa shine za a yi. Amma idan ka kawo musu matsala, to kai ba lalle a ce ka kai labari ba, ko kuma za ka sha abubuwa cikas da dama cikin harkokin siyasarka da shugabancinka gaba ɗaya. Suna so ne duk abin da suka zo maka da shi na tsari, abin da ya shafi ƙasarka, ka ba su bayan goyon bayan ka 100%, wanda ba za ka yi musu garama ba, za ka bi abin da su suke buƙata. Amma a zahirin gaskiya su sai su zo cikin ƙasashe na Afirka, za su tone ma'adanai, za su abubuwa, su buɗe kamfaninnika, amma ba don ci gaban ƙasashen Afirka ba, don ci gaban kansu ne suke so. Za su zo su a cikin 100 za su amshi kaso cikin Afirka, su kwashi kaso 100 su je da su ƙasarsu su sarrafa shi, su yi abubuwa da dama da shi. Za su kwashe 80, sannan su ce 20 ne aka samu. Kuma a cikin 20 ɗin nan za ta iya yiwuwa ko kusan cewa zai yiwu a ce su sun kwashe kusan kashi 80 sun adana wa ƙasashensu baki ɗaya, sun kawo kashi 20 sun zo cikin Afirka sun ce ga abin da aka samu a cikin ƙasa, aikin da aka yi. To cikin wannan aikin kuma za a ba su lada abin da suka yi, tunda kamfaninnika su ne suke tace, za a ce za a ɗauki kaso 20 ko da biyar, su ƙasashen da aka wannan aiki za a ce a ba su kaso 15. Haka nan ne ake taya ana abubuwa da dama wanda ƙasashen Afirka gaskiya suna samun cikas da tangarɗa sakamakon mulkin mallaka da ake yi musu. Amma yanzu an zo lokacin da su ne ke mulkin kansu, su ne ke ra'ayin kansu, abin da ke cikin zuciyarsu ke, kuma talakawansu suna son su matuƙa. Allah ka samu.